Matsalar rashin haihuwa. Kuma ya kamata mutanen mu su gane cewa ba mace kaɗai bace take iya samun matsalar haihuwa. Namiji shi ma yana iya samun matsalar haihuwa. Tunda kuma da maniyyi da ƙwai ne suke haɗuwa su zama ɗa.
Haka.
Ai kaga kowannen su abin a duba ne.
Eh, haka yake.
Hasali ma shi contribution, wato gwargwadon matsalan na maza da na mata, bambancin ba shi da yawa.
To.
Yanda mace take iya samun matsala, ƙwarai da gaske.
Shi ma na namijin?
Kwarai da gaske. A mata mun yi magana infection ɗin nan, ko su ma a maza akwai ƙwayoyin cuta da su iya kawo musu rashin haihuwa. Wasu ma tun daga ƙuriciya akwai abin da muke kira hangui.
To.
Eh, mun dai san hangui namu na arewa, eh.
Hangui. Eh.
To wani hangun zai iya ba ya tsaya a daidai maƙaimaƙinsa ba.
Eh, muƙamuƙi.
Yawa, zai iya ya wuce har gaban namiji. Ya je ya yi damejin inda ake sarrafa ƙwai nashi. Ya zama da kwata-kwata bai lokacin da ya zama mutum bayi da ƙwai. Kuma babu yiwuwan samun babu yiwuwan samun ciki a tare da shi.
Eh, babu maganar To.
Banda wannan, a cikin maza akwai wanda su kuma haka Allah ya halicce su.
Na'am. Yawwa, to shi ne
Eh, halitta ce. Wasu ana iya a gano alamansa ko lokacin da aka haife su, gaban gashi dai kaman gaban namiji, amma kuma akwai ɗan shubaha a tare da shi.
Ana kokwanto.
Ana ɗan kokwanto.
Eh.
Ko kuma a lokacin da ya kamata a ce ya balaga, sai a ga bai balaga daidai kamar sauran 'yan uwan shi na gida ba, ko kuma sauran abokanansa na gari.
Sauran 'yan uwan shi da yake, To.
Ya jima bai samu alamun balaga a tare da shi ba.
Na'am.
Ko kuma ma ya balaga, amma sai ka ga akwai ɗan wasu abubuwa da yadda aka san namiji ke da su shi bayi da shi.
To.
Ko murya ne kamar mata.
Eh, sai a ga kamar dai mata maza da akan ce.
Ko kuma Yawwa, mai kama da mata maza.
Eh.
Haka. Shi ma yana iya kawowa.
To, shi ma wannan ana samu.
Kwarai, yana iya kawo rashin haihuwa. Banda wannan, wani kila ma hatsari ne yayi.
Na'am.
Sai a samu dameji a wurin gabansa.
Na'am.
To shi ma, ita ma yanda mace take da wannan bututun da ke haɗa kwai da mahaifa.
Eh, na'am. Haka.
To shi kuma namiji yana da bututu da ke haɗa inda aka yi kwan nan da kuma waje. Yanda a lokacin da ya sadu da mace sai ya zuba wannan maniyyin.
To.
To idan ko a ce a lokacin hatsari an samu damejin wurin, hanya ta toshe, babu yadda za a iya a saka mace ta samu ciki.
Haka.
A wurin maza kenan. To ita kuma mace, banda wannan infection din da muka ce, wata ma haka Allah ita ma ya halicce ta, wannan bututun yana da matsala.
Ita ma, Haka. Na gane.
Wata kuma ma mata maza ne, ai aka ce mata maza, akwai mata akwai maza. To wata mace ce lokacin da aka haife ta, mu a iya sanin mu mace ce. Amma waya Allah akwai wasu sinadarai a jikinta da suke sa ta mazantaka.
Haka.
Wani lokaci a lokacin za a ɗan ga alamun shi, wani lokaci sai ta balaga, wani lokaci ma sai ta yi aure a lokacin jima'i. Sai a ga ko hanya ma a toshe ne.
Haka yake. Ba za a iya
Saboda akwai ɗan mazantaka a tare da ita.
To. Haka. Na fahimta.
Shi kuma mace, ita kuma mace, kwan shi ma kan shi akwai matsaloli da yawa da yake faruwa da shi. Akwai wata babban cuta wanda yanzu ma yana ƙara ƙaruwa ne a tare da mu da ake ce ma polycystic ovarian syndrome.
Me kenan?
Ƙwai ne na mace, amma saboda halitta da kuma abubuwan da muke ci na yau da gobe da yadda rayuwarmu, yanayin rayuwarmu ta canza, sai ya zama na kwan nata yana da ɗan matsala, ba za ta rinka sakin kwai ba duk wata.
Ta canza. Eh, saɓanin. Dama ita mace duk wata akwai ƙwayaye kenan da
Ai a lokacin dama mun san alamun balagan mace, ƙololuwan shi shine ta fara al'ada.
Na'am. Na'am.
Yes. To amma alamun wato mace tana sakin kwai duk wata shine duk wata ta ga al'ada.
To.
Kai ya wuce kwana a 35 daga wancan farin wancan al'adar zuwa wata al'adar ta zo.
Haka.
A lokacin ta wuce kwana 35, akwai yiwuwar kila ba ta sakin kwai ne wata-wata. To in kuma ba a saki kwai wata-wata ba, ko an yi jima'i duk watan, babu yiwuwar samun ciki.
Na fahimta.
So kaɗan daga cikin abubuwan kenan.
Da ke kawo.
Wata ma mahaifar ce take da matsala. Ko Allah bai halicce ta mahaifan ba, ko kuma ƙwayoyin cutan Eh, yanda suka yi damejin bututun suna iya su yi na damejin cikin mahaifan.
Mahaifa, kuma sun shiga mahaifar.
Sa ba za ta iya samun ciki.
To misali, malama, bari mu kalli kafin mu ɗan ƙara shiga nan wurin. Kamar waɗanda ake tunanin an haife su haka. Akwai wata hikima ne da akan yi su waɗannan a ce ƙila wataƙila a yi sa'a su riƙa haihuwa? Ko su kamar yadda akan ce juya, akwai namiji juya, akwai mace juya, su haka suke har abadan abadan?
Tom, ƙwarai da gaske halitta ce ta Ubangiji.
Ta Allah, haka.
Amma kimiyya ya yi nisa sosai.
Yanzu su Turawa ma da wadda ita za a halicce ta, Allah zai halicce ta a macenta, ta ce ita yau namiji take so ta zama. Kuma za a yi ta mata saka mata sinadarai a jikinta, a yi mata tiyata, ta wayi gari ta zama namiji sak, har da abin da namiji yake iya yi na harkan jima'i tana iya yin shi. Haka nan shi ma a ce an halicce shi namiji, akwai abubuwan da za a iya yi da yawa da zai sa ya iya harka mace.
To misali in muka ɗauka a yanayin mu, wanda mu a yanayin mu haka al'adarmu da mu nan yadda muke, idan waɗannan matsalolin za ki ga wani ƙila bai iya gane cewa bai haihuwa ba ne. Sai ƙila dai zai tunanin wata matsala ce take tattare da shi. A je can, a je can, ki ji masu magani can su ce ai da mun baka ko baka haihuwa za ka haihu. Ke ma matsalar ki mun sani menene wa duk irin waɗannan abubuwa. Ya kike ganin wannan matsalar?
To, mu a likitance
Eh, a wani yanayin mu da Eh.
a nan yanayin mu a likitance akwai gwaje-gwaje da ya dama da za su nuna menene matsala da yake kawo rashin haihuwan nan. Amma ya kamata mu san cewa ko a can Turai inda suke da komai da komai, za a iya yi maka gwajin kakkaf da ake da shi na duniyan nan, amma duk da haka ba za a iya gano matsala rashin haihuwa ba.
Matsalar ba. Sai dai a haƙuri.
A cikin mutane 10 za a iya samun kamar ƙalla mutum ɗaya da ke da irin wannan matsala. Amma kaga guda taran nan za a iya cikin gwaje-gwajen mu, idan yanzu kamar mace ce ta zo wurin mu, na farko za mu mata tambayoyi da yawa mu gani kina al'ada duk wata, kin taɓa samun abu mai kama da wancan infection ɗin da muka yi bayani, a gidanku akwai masu irin waɗannan matsalolin a cikin 'yan uwanki mata, ko mamaki ta samu matsalan samun juna biyu, kina lokacin da balaga, kin balaga daidai yadda ake zaton wanda 'yan shekarun ki ya kamata su yi, ko kin samu matsala da wa'annan. Duk a tambayoyi za mu gane wannan. Sannan za mu duba ta tun daga sama har ƙasa mu gani ƙiba ne ya mata yawa, siranci ne mata yawa, saboda kowannen su yana iya kawo rashin haihuwa.
To, sirantaka ko ƙiba duk suna ɗaya daga
Ƙwarai. Ai sirantaka idan ya yawa, shi ma kwannan da muka faɗa wata wata ko ba za ta iya sakin shi ba, saboda sinadaran jikinta gaba ɗaya sun yi ƙasa. Shi ma yawan ƙiba hakan nan, ita ma ba za ta rinka sakin kwai wata wata ba. A'a, tana akwai matan da zaka ga suna zuba da ruwan nono, amma kuma ba juna biyu gare su ba. Shi ma wata alama ce na cewa akwai wani sinadari a jikinsu da ya yawa wanda yake iya kawo rashin haihuwa. Wata gasu ne zaka gani ba inda ya kamata a ga gasu ba a mace, ƙarƙashin hantsanta, a ƙirjinta, ko kuma a jiki gasu sun yawa, ko muryanta ne ya fashe kamar irin yadda ake sanin muryan maza.
Na gane. Ɗauke shi ma.
Duk cikin abu alamu ne duka na waya Allah ba ta sakin kwai duk wata, kuma zai iya yin kawo rashin haihuwa. To amma iyakan wannan da tambaya da duba tun daga sama har ƙasa ba lallai bane magana.
Na gane. Da duba zai iya kawo.
To shi yasa akwai abin da muke kira basic investigations, wato gwaje-gwajen da kusan duk wanda ta zo take da matsalar haihuwa za a mata.
Za a iya duba.
Amma mu muna da ka'ida. Idan mata da miji suka zo suna da matsalar rashin haihuwa, mun fi so a fara gwada maniyin namijin. Kuma akwai dalilin yin haka.
Tukuna.
Eh. Kusan duk gwajin da za a yi ma mace abu ne da zai ɗan shafi jikinta. Shi kuwa mani ba da shi kawai za a yi. Ba da shi za a yi, kuma idan muka gwada za mu gano abubuwa da yawa idan akwai matsala.
Na gane.
Ka san na faɗa maka cewa su ma maza suna da matsalar da iya kawo rashin haihuwa.
Suna da nasu wannan matsalar.
Yauwa. To mu da shi mukan fara. Idan Allah ya sa aka yi wannan, aka ga cewa babu matsala.
Matsala.
Yauwa. Daga nan sai a fara mata gwaje-gwaje. Idan ta fara al'ada yau, za ta zo sai ta ba da jini daga rana na uku. Wannan jini zai nuna sinadaran da ke jikinta da suke controlling haihuwa ko rashin shi. Wani yayi sama ne, wani yayi ƙasa ne. To kaga idan kamar wannan ne aka gano, za a iya bata sinadarin, shikenan. Cikin ikon Allah sai kaga ta samu ciki.
Haka.
Idan wannan sinadaran ba mu ga alamun akwai matsala ba, akwai hoto da ake yi.
Shi kuma.
Eh, wanda ake saka wani ruwa haka ta gaban mace. Sai ya zama kamar fitila. Sai ya nuna mana da cikin mahaifanta Da bututun nan nata gaba ɗaya ya nuna mana mu gani hanya a buɗe take ko kuwa akwai matsala.
Abubuwan da yake. To.
Idan muka yi wannan muka ga babu matsala, za a iya a yi mata hoto wanda muke ce ma ultrasound scan. Kawai a gani mahaifan ma tana nan, idan tana nan girmanta daidai yadda muke so ne, su ma kwannan suna nan, idan suna nan sun yi girma ne da yawa ko sun yi kankanta ne.
Ko kuwa. To shi ma kwan idan ya girma matsala ne?
Eh, ita inda kwan take kenan gaba ɗayanta ba.
Na fahimta.
Akwai abin da muka sani wanda yake shine normal. Idan yayi girma da yawa gaba ɗaya wurin, alamun cewa akwai wannan cutar da na kira maka, wato polycystic ovarian syndrome kenan. To duk cikin gwaje-gwaje.